Wannan sakon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga sanatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi, wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media, idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To, ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana a kanku ne. I was shocked today in my shop. Jikina ya yi sanyi. Wani ne zai siya man power, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na ganye daɗe bai tafi ba. I was like, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga saboda ka san Queen Sa, kun san Queen Sadi Skin Care akwai sirrika." Ya ce mun, "Sayyada, dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ke." Na ce, "Ina jin kai." Ce, "Ina da damuwa ne." Na ce, "Feel free with me, menene damuwanka?" Sai ya buɗe mini WhatsApp din shi, ya buɗe min wani bidiyo. Sai na gan bidiyon shi, na ce, "Subhanallahi, ranka ya daɗe, wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe. Me ya faru? Me ya zafi?" Sai ya ban labari wai gashi gashi ya ganta ne, wane kaza ne a Abuja ya kira ita, ita kuma da ta tafi ta je, ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, "What?" Na ce mishi, "Ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyo ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon." Ya ce min don Allah in taimaka mishi, yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci, baya iya sha. Ni ce, "Ban wayanka." Faɗin da ba namu ba ma muna karɓar baɗinta ne ya zo gida. Ɗan uwana ne, faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi, na yi mata voice record, na ce, "Ke celebrity ce, ta san ni na san ta, ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media din nan." Akwai lokacin da abin social in Hizban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fara, ta san kanta, ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san ta sun san da ita nake yi. Na ce mata, "Ke idan ke kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki yi ba, ni na baki 24 hours, idan baki yi ba ni sai na yi." Immediately tana online, ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka, irin she was surprised. Ta ce, "Sadiya Haruna, to ba damuwa, zan muku rashin mutunci." Ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu, ku yi hankali. Yanzu matan nan da suke runs, idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya, bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗinta, wahala ta sha, ko kuɗin jini ne, wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To, ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu, ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi. Kuma idan baki ba, ki tabbata kafin 24 hours ɗin nan ki je ki goge bidiyon nan, ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki, har da wannan katon fuskan ki kaman kashin asuban nan ya fito.